Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Muna wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna masu addu'a Allah Ubangiji ya taimake mu, ya mana fatahi na alkhairi, ya mana jagoranci a cikin al'amuran baki ɗaya insha Allah. Jama'a, yau na zo ne in yi jinjina akan ƙoƙari da wato sojojinmu, ko in ce haɗin gwiwa na ma'aikatan tsaro namu da suka yi wani ƙoƙari jiya, suka yi wani kame a cikin birnin Niamey. A inda suka yi ƙoƙari a cikin fatirin da suka yi ta cikin dare, suka kamo mutane wajen mutum 140 da wasu 'yan ɗoriya a kai, masu harkokin shaye-shaye na shisha da sauran abubuwa. So wannan gaskiya masha Allah abin a yaba ne, abin a yaba wa waɗannan hukumomi namu ne masu albarka na CNSP. Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ya ƙara musu nasara. Wannan ƙoƙarin da suka yi gaskiya sun yi abin a yaba musu sosai, domin abin ya birge ni matuƙa. Saboda wannan ita ma hanya ce ta inganta tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasa. Yanzu ku duba ga yadda wannan shaye-shayen da shiririta ya haddasa taɓarɓarewar tarbiyya na matasanmu. Ku duba ku ga irin mutanen da aka kama, mutum 140 da wani abu. Cikinsu akwai mata, akwai ƙananan yara. Da kuma a wurin shaye-shaye aka kamo su. A wurin shaye-shayen shisha. Wannan shisha ta zame mana bala'i wallahi. Ni ban san me matasanmu suke gani a cikin wannan shisha ba suke ji a cikin ta suka sa kansu shaye-shayen ta. Wato shi dai ɗan Afirka sai ka kasa gane shi wani irin mutum ne shi. Shi ɗan Afirka ba ka san ko wani irin kalan mutum ne ba ne. Duk abin da Turawa suka yi wanda za su je in so su kashe ɗan Afirka, to sun san yadda za su siyo shi domin su rage mana yawa. Kuma duk abin da za su yi wanda za su yi don su cutar da mu, za ka ga da matasa ake farawa. Duk abin za a yi wanda an san matasa za su karɓi abin hannu biyu-biyu da ƙananan yara da mata, to shi suke ƙoƙarin yi. Kuma da an yi shi sai ga matasan mu yo sun karɓa. In ka ce musu abin ba daidai ba sai a ga kai baƙauye ne ma. Matasan mu sun kasa gane duk abubuwan da Turawan nan ke yi ba wai don soyayyar mu ne, a'a, don su halakar da mu ne suke yi. Kai ka san dai ko ba a faɗa maka, kai ka san dai shisha tana da illa. Wai za ka ga mutum na shan shisha argila, wai ka kai mishi bayani ka ce mishi ga matsalar ta, sai ce ai gwara ita da sigari. Wani gwara? Kana ɗura ma kanka hayaƙi ka ce wai gwara ita da sigari. Duk san ma kan duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, babu wanda za a ce ma wai gwara, babu gwara a cikinsu. Duk abu wanda zai cutar da kai babu gwara a cikin shi, balantana kuma haramun ne ma a musulunci. To me na matsa ma kanku da shaye-shayen nan? Ko ga matashi ya aski, ya wani aski nan, an yi wani abu haka, an yi wani zulu, wani kaɗangare, wani ɓera, wani gashi nan dai baka san, wani ma in ka gan shi sai ka rantse da Allah dangin maguzawa ne wallahi. Sai ka rasa a ina wannan ɗabi'a ta shigo matasan mu ne wallahi. So gaskiya wannan abin da sojojin nan suka yi wallahi sun yi abin a yaba musu sosai. Wallahi muna masu musu addu'a da fatan alkhairi. A ci gaba da irin wannan mission da wannan fatirin da ake yi a cikin dare, wallahi zai taimaka ƙwarai gaya. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Wannan abin yayi wallahi, sun yi ƙoƙari sosai matuƙa. Kuma abu ne wanda ya kamata a ce sun ci gaba da yi, ba abu ne wanda ya kamata a ce an tsaida ba. A ci gaba da yi saboda insha Allahu abubuwa suna ta raguwa ta dalilin wannan fatirin da ake yi cikin dare, ana kama duk wasu masu yi ma ƙasa zagon ƙasa ta hanyar ta ɓangaren tsaro ko kuma ta ɓangaren abubuwan da suka shahi al'umma na ƙasa. So kiran da nake da shi kuma na gaba shine akan matasanmu, matasanmu don Allah mu ji tsoron Allah. Musamman matasanmu da suke hita gida suna zuwa ƙasashen waje nema. Za ka ga matashi idan yana gidansu, idan a gidansu yake a tare a gidan mahaifin shi, wani aski bai isa ya yi shi ba, ko wata ragaita ta shaye-shaye bai isa ya yi shi ba. Amma sai ga matashi da ya baro gidansu ya zo wata ƙasa wurin biɗa, sai ya ga yana da dama, ya ga yana da 'yancin da zai iya yin abin da ya ga dama. Sai ga sauran da yawan sun shiga shaye-shayen shisha, wasu ƙwaya ma suke sha. Ka ga mutum ya zaka ya yi wani lalan aski wanda kai kan kanka in ka gan shi sai ka jiye mishi kunya. Ko kuma ga wani ya aske rabin su daga ƙasa, ya bar sama kuma ya kalmishe ta, ya yi wasu mangaye ga su nan baka san dai kansu ba. Kuma ga wani ya wani guriye-guriye, shi ba jikan Arafat ba, kuma shi ba ɗan Michael Jackson ba, kuma shi ba ƙanin Bamballe ba. Sai ka rasa daga ina ya hito ma shi wannan wallahi. Su matasanmu, dan Allah a gyara, dan Allah a gyara. Domin wallahi waɗannan ɗabi'un da kuke ba ɗabi'u ne na farko dai sun saɓa ma addininmu, haramun ne a musulunci. Na biyu, sun saɓa ma al'adunmu. Babu wanda san Bahaushe da wagga ɗabi'a na harkar shaye-shaye da sassaɓe wando Da sarƙa, sai ga mutum ya sayo sarƙa kamar ɗan kwikwiyo, ko kuma ka ga mutum ya yi wata rasta ko wani aski na iskanci haka. Haba, haba. Wannan zubewar ƙima ne da mutunci wallahi. Duk wanda ya san mutuncin kanshi da ƙimar kanshi wallahi ba zai yi irin waɗannan ɗabi'u. Duk wanda ya san mutuncin kanshi ba zai sa kanshi shaye-shayen taba ba, ba zai sa kanshi yin askin na iskanci ba, ba zai sa kanshi yin wani sassakace wando ɗuwawu a waje ba. Duk wannan kai ka san abu ne wanda zai ja maka zubewar mutunci da ƙima a idon mutane. So ya kamata duk abin da za mu yi wanda zai ja mana zubewar mutunci da ƙimar mu ya kamata mu kiyaye shi. Sannan na ɗaya kuma addinin mu, uwa uba addinin mu ya hana. Bai kamata muna yin waɗannan abubuwan ba. Yanzu matasan mu idan ka kwatanta su ka ce musu addini ya hana wannan, za ka ga mutum zai ka takura mishi. So wanda kuma ba takura ba ce ba. Duk wanda ka ga shi na maka haka nan wallahi masoyinka ne, yana son ka da alheri ne shi yasa. In ka ga mutum na ce maka wane gyara kayan ka, Hausawa suka ce bai zama sarkin rawa ba. So muna ma matasan mu nasiha da kuma addu'a fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya shirya mana waɗannan matasa namu da suka fanɗare suka sa kansu shaye-shaye na argiliya da taba da sauransu da kuma wannan lalan askin da suke da kuma zazzaɓe wando. Muna fatan Allah Ubangiji ya ganar da su gaskiya su dawo su gane wannan ba ɗabi'u ne na mutanen kirki ba. Yanzu ku duba Koriya ta Arewa, ba su ma addini ma za a ce waɗannan mutanen. Amma ku duba ga yadda ɗan Koriya ya hana harkoki duk wasu abubuwa za su rikita al'umma a cikin ƙasar shi ya hana su. Daidai da wanga ka sa wando jeans gin wando matsatse wanda zai matse zai kama ka, haramun ne a Koriya ta Arewa. Sai dai ka sa irin ƙaton wandon da shugaban ƙasa yake sawa, irin ɗirkeken wandon nan. Ba a yadda ka sa ƙaramin wando matsatsen wando irin wanda turawa a ƙasashen yammacin duniya suke sawa ba. Duk wani lala aski wanda daga turawan yamma na shi an fara shi to ba za a yi shi a ƙasar shi ba shi. Sai dai ku yi na ƙasar shi. To ku duba ku gani wanda ba su da addini. To ina ga mu da ake cewa mu masu addini, mu da addinin mu ya koyar da mu komi. Duk wani abu na rayuwa da za ka yi addinin mu ya koyar da shi. So me sai mun kuma ɗaukar ɗabi'u da al'adun Turawa mu yadda namu? Ni ban ga abin zai sa wai in tsani al'adata ko kuma addini na in ɗauki na wani ba. Wallahi ba zan yi wannan ba insha Allah. To Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimake waɗannan ƙasashe namu na AES. Allah ya taimaki ƙasashen mu na AES da shugabannin mu da al'ummar ƙasar wannan ƙasashe. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan matsalolin ta'addanci da muke fama da su a cikin yankunan mu. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali insha Allah. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabbal Alamin.